'Yan Maka kenan. Haka ne ke ce kin je Maka ko? Dama baki na baki shi gaskiya faɗi. Wasu na zuwa Maka don bautar Allah, ku karuwancin kuka je yi a Maka. Kin sa abu a gefen baki nan, baki ga shegen baki kamar babban gwanda. Ki ce kina zagin shi, ya haɗa hoton ki da ki, baki gode ba, ƙaramar iska. Ki ce in kin tashi zaki kai shi high court, kai shi bangon duniya don ubanki, kai shi bangon duniya. Baki da ni ba, amma na tanka. Saboda wawancin ki ma ya wuce nan inda ake tunani. Wai ki yar musulma, yar musulma, an yi magana ki yaka ki wani buɗe wawasheshen baki kamar wanda ta yatsari da jirgi da helicopter. Yar bura uba, ki da baki kamar rubabban gwanda. Na zage ki, na zage ki. Ni san ya baki address ɗina, ki zo. Ba ki ci sama 100,000 zaki kashe saboda ki nemo mutum ma. Zan baki address ɗina. Ba 100,000 ba, 10,000 ya ishe ki, ki zo har garin, har kofan gidanmu. 10,000 daga Makan da kika je. Karuwan banza, karuwan wofi, kin
Alaikum rahmatullah Arewa TikToks. Na ga bidiyon wannan yaron mai kama da ɗan Daudu. Ban yi niyyar yin magana ba, amma ina so in tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Ni Maimunatu na ba da cigiyar a samo min location ɗin yaron nan, gidan da za a same shi da waye uban shi. Duk wanda ya samo min direct location ɗin, in na tura aka bi na sa 'yan sanda suka kama shi suka koya mai hankali, na yi alkawarin zan ba shi kyauta mai tsoka. Zan nuna maka kai a cikin marasa kunya, ba kama taso ba, ba a tsirar ruwanka ba. Na farko ga ka ɗan Daudu, na biyu ga ka yaro ƙarami sai rashin kunya. Wanda ya yi bidiyon ma ya zo ya bani haƙuri. Sai kai na ga da zan ƙyale ka, bidiyon yana ta yawo, to na ba da cigiyar duk wanda ya kawo min location ɗin nan ya zo ya sami. Sai ka ce a kanmu aka fara TikTok a duniya. In an ce ba mu da tarbiyya mu 'yan arewa, ku ce an zagi Hausawa. Yaro ƙarami sa'an sa'an ƙanin ƙanin bayan ka zo yana gaya maka magana, har yana proving wai ku karuwanci kuka zo. Imagine, insha Allahu I will make you as example a Arewa TikTok. Sai na sa an maka dukan da sai ka daɗe kana jinya. Kuɗin karuwancin nan zai yi amfani insha Allahu. Na rantse da Allah, daga kaina ka gama rashin kunya. Ba za ka ƙara buɗe bakinka ba ma kai magana. Idan kun ga mutum bai muku ba, ku yi unfollowing ɗin shi, ba dole ba ne. Dole ne sai ka so mutum ko sai ka ƙi shi? In an yi magana ku ce an zagi Hausawa, dole ne sai kun kalle mu?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ni dai farko na yi laifi, na yi laifi, na yi laifi, kuma na zo neman gafara. Na zo neman gafara, a man hankuri, a man afuwa, a yafe man. Anti Zul, anti menene, ni ban iya kiran sunan ba, Zul ne ko? Dan Allah ki yi haƙuri, kin ji na zage ki ko a tsare da kika faɗi, kin tsaran na gaba da ni, kuma ce zagin bin na gaba bin Allah. Na zagi na gaba da ni, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Kin ga na baki haƙuri tunda har amun magana ce abin da na yi ban kyauta ba. Bai kamata ina zagi ba saboda na shiga ma abin da ba ruwa, wurin da ba nawa ba bai da kyau. Ki yi haƙuri dan Allah, dan girman manzon Allah. Na baki haƙuri dan Allah.